Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babbar magana, yayin da ake ta kalubalance kalubalance akan waɗansu ƙananan lamurruka, yanzu sai aka hango manya. Lallai daga ɓangaren Ahmadu Bola Tinubu akwai yiwuwar ganin cewa ya riƙe waɗannan manyan mukamai wanda ake ganin su ne waɗanda suke riƙe da Najeriya ma baki ɗaya, wanda ake ganin cewa a matsayin Bola Tinubu na shugaban ƙasa ya naɗa manyan ministoci a ƙasar ta Najeriya, sai dai fa har yanzu waɗannan ɓangaroruwa ba a ga ministocinsu ba. Akwai yiwuwar Tinubu ya riƙe mukamin babban ministan man fetur ta ƙasa da kuma babban ministan sabuwar ma'aikatar albarkatun ƙasa ta iskar gas, ya kasance shine mai kula da su, kamar dai yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Hakikanin gaskiya, a wannan lokaci bisa bayyana wayannan abubuwa da kuma kudirce-kudircen Bola Ahmed Tinubu a dangane da riƙe wayannan manyan mukamai da zai yi ya jawo masa cece kuce. Haka zalika ya jawo mutane suna daɗa ganin cewa babu ta yadda za a gyara wannan ƙasa ta Najeriya, duba da yanayin yadda manyan mukaman su kansu shugabannin manya su ne nan suke riƙe da su, wanda suka tabbatar ta nan ɓangaren ne kuɗaɗe suka fi shigowa. Akan haka ake daɗa zargin cewa da tunanin mutane yana nema ya tabbata akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi wannan mulki ne domin ya cika aljihunsa. Sai dai fa tun daga lokacin da aka fara raɗe raɗin zaɓen Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, mutane suka fara bayyana cewa ai Tinubu ba don ya kwashi kuɗi zai yi wannan mulki ba, don in dai har kuɗi ne Tinubu yana da su, kaga kenan babu abin da zai yi da kuɗin ƙasa, wanda shi ba mace amanar ƙasa ba ne. A wannan lokaci sai wasu mutane suka fara tsinkewa da al'amarin daga bisanin ƙara kuɗin mai da aka yi, wanda ake tunanin cire subsidy ɗin nan zai dawo aljihun gwamnati a yi wa talakawa aiki da su. Sai dai har yanzu ba a fara ganin aikin da za a yi wa talakawan ba, sai kuma wannan sabuwar sanarwa ta fito yanda hankalin ɗan Najeriya ya sake tashi. Kullum dai jau, kullum jau. Kafin dai mu je cikin labarin mu ji menene abin da yake wakana da har yake da ƙudurin riƙewar, ku biyo mu da subscribers. Hakika in dai har Bola Ahmed Tinubu zai riƙe waɗannan manyan mukamai, to gaskiya akwai ta a ƙasa. Yanayin yadda ake ganin waɗannan mukamai guda biyu na ministocin nan, idan dai har aka ce shine wanda zai riƙe su zama biyu a hannunsa, to fa harka ce ta tara kuɗi. Idan dai har kuma an ce za a tara kuɗin, ba lallai ba ne a yi wa ƙasa abin da ya dace. Duba da yanayin lokacin da aka ce ma za a cire subsidy, ba hakan ba ne, abin ya zo ya faru an cire subsidy ɗin, amma kuma yanayin yadda ake sa rai da tunanin cewa za a yi wa talakawa aiki su gani a ƙasa, to fa har yanzu ba su fara gani a ƙasan ba. Sai kuma wannan sabuwar sanarwar ta fito daga wannan jarida Premium Times, wanda ta bayyanarwa da mutane cewa akwai yiwuwar cewa Bola Ahmed Tinubu zai riƙe waɗannan manyan mukamai guda biyu. Na farko dai zai riƙe mai kula da ɓangaren man fetur na ƙasa, zai kuma riƙe mai kula da sabuwar matatar iskar gas ɗin nan. Lalle hakikanin gaskiya, to idan harkan ya faru a ɓangaren mutane, irin ƙalubalantar da suke yi suna ganin cewa abu ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma zai ci gaba da cin karensa babu babbaka a dangane da tafiyar siyasar tashi, duba da yanayin yadda ake ganin cewa dakan ɗaka shi ɗaka haka ake yi a wannan siyasa. Ma'ana dai ana yi ne kawai dukkanin wani mai hannu da shumi shine za a ɗauka a bawa wani mukami, ko kuma wanda ya taɓa riƙe wani mukami a can baya. Ba a ɗauko wani wanda yake ba a cikin wannan gwamnati an mai mukami ba, haka zalika ba a ɗauko wani wanda bai bauta wa wannan gwamnati an mai mukami ba, haka zalika ba a ɗauko wani wanda bai taɓa riƙe wani mukami ba an mai mukami a cikin wannan gwamnati. Lallai da yiwuwar cewa wannan gwamnati ta zo da sabuwar tsare-tsare na kanta, wanda ake ganin cewa waɗannan sababbin tsare-tsare za su taimaka wa talakawa kuma za su tallafa wa talakawa a wata mahangar. Wata mahangar kuma tana nunawa da cewa hakika an yi tsari ne irin wanda za su riƙe kuɗin isu-isu, wanda talaka kullum shine nan zai ci gaba da shan bakar wuya. Lallai babu shakka mutane dai ba za a hana su abin faɗa ba a bakunan su, haka zalika su ma 'yan siyasa ba za a hana su aiwatar da abin da suke so su aiwatar ba a matsayin su na shugabanni wanda Allah ya naɗa wakilan al'umma. Masu mu na yau da kullun, shin wanne irin fata za ku yi a dangane da wannan riƙe mukamai da ake hango cewa Tinubu zai iya yi?